Ya waye.
So jama'a, sallama da fatan alkhairi, fatan mun waye gari lafiya a wannan rana ta Monday. Yau za mu kasance da Maryama kamar yadda muka saba kasancewa da ita. Akwai abubuwa da dama da suke faruwa a cikin al'umma kamar yadda muka saba ambatawa. Amma yau za mu kalli magana ne ta kyakkyawan lafazi tsakanin 'ya'ya da iyayensu. Wataƙila uba yakan iya ambata wasu kalmomi wanda ba su dace ma 'ya'yan shi ba, ko kuma uwa ta ambata kalmomin da ba su kamata ma 'ya'yanta ba. Yau shine maudu'in da za mu karkata kafin mu je ga sha'ani na kasuwanci.
Kwarai kuwa.
Ta ce ƙwarai kuwa.
Mun tashi lafiya.
Lafiya lau Mero, ya ƙoƙari?
Ya kujifa kujifa.
Ba ƙasa ba sama.
Ai daga ganin wannan hular taka ni na san haka. Ai kwamarawa ne suke sa hulan nan.
Eh, eh na tuna, eh na tuna gwagwarmaya, gwagwarmaya aka fito yi ai.
'Yan gwagwarmaya kenan. Yau gwagwarmaya ka fito.
Eh, amma sai mu fara gwagwarmaya akan iyaye.
Ai yana da kyau tun da ka san rana irin ta Litinin ai ana so a fito da zafi-zafi.
Ƙwarai da gaske.
Wanda maudu'in da ka ɗauko mana mu ɗan yi tsokaci a kai, mu ɗan ba da shawarwarinmu, abu ne mai matuƙar kyau saboda lafazi na iyaye yana da tasiri ƙwarai da gaske a kan yara wanda iyaye suna mantawa. Lokuta da dama ana manta idan yaro ya ɓata maka rai ko ya ɓata miki rai sai a jefe shi da lafazin da bai kamata ba, da kalmomin da ba su kamata ba, musamman lafazi na uwa, musamman harshen uwa ko yaya yana affecting yaro, amma iyaye mata mukan manta da sauransu.
Mm. Maryam, wannan magana a zahiri, abubuwa da zaki ga yaro yana yi daga yarintarsa zuwa girman shi, sai yaro ya girma an gagara sanin kanshi, yana shaye-shaye, bin mata, ɗauke-ɗauke da wasu ɗabi'u wanda ba su kamata ba, sai a ce a je wajen malami, a je wajen waye a nemo mai taimako, a yi waye, a yi waye.
Mm. Mm.
Bayan an bar gini tun ran tubani ake cewa. Tun yaro yana ɗan ƙarami, irin ƴar fitinar da yara suke yi, suna rarrafe suna waye, ke kike ambata wasu munanan kalamai akan wannan yaron, ko ke kike ambata munanan kalamai akan wannan yarinyar, kuma kalaman nan binta suke.
Sosai, sosai. Mm.
Yayin da suke binta tana girma, sai kalaman nan su yi reflecting a kanta.
Ƙwarai da gaske.
Bayan sun yi reflecting kuma sai ka zo ka ce kana nema masa magani bayan already kai ka saka masa wannan gubar a cikin rayuwar shi.
Mm. Mm. Mm.
So wannan abun kamar za ki ga daga iyayen ne tun farko sun gagara su fahimci cewa ni yanzu na zama mahaifi ko na zama mahaifiya, akwai wasu responsibilities da suka wajaba a kaina na irin maganganun ma da zan ringa yi ma kan 'ya'yana ko irin maganganun da zan ringa tattaunawa da 'ya'yana.
Ƙwarai. Mm. Ai ka ga, Mustapha,
Saɓanin hakan shi yake sa ki ga an faɗa makamancin wannan da na sani.
ko irin maganganu hirarraki da ake yi a gaban yara wani lokacin ba su kamata ba.
Mm.
Za a ga kamar yaro ne shekara 1, shekara 2, za a ga kamar ai bai damu ba.
Mm.
Yaran yanzu are very very smart. Da wayansu ake haifar su, they are very smart.
Sosai, sosai, sosai.
Akwai abubuwa da za a yi ko wasu kalamai da za a faɗa a gaban yaro da yaro da yake a da ba ruwan shi, bai ma san ana yi ba, amma yara na yanzu sai dai kawai kina waje ko kin a cikin mutane ki ji yaro ya furta miki wata kalma.
Mm.
Bai ma iya gama iya magana ba sai a dinga mamakin a ina ya ji, a ina ya ji. Hirarraki da ake yi a inda yaro yake.
Mm.
Ka gane? Irin wa'annan ma yaro yana tashi da wasu kalamai da bai kamata a ce yana tashi da su ba.
Kuma akwai wani abu ni da bazan manta da shi ba. Akwai wanda na sani babba ne, sai ya ga wata yarinya, ya ce yarinyar nan ni yarinyar ta yi min haka.
Mm.
Kullum wataran kawai sai ya ji a waje tana ta zunduma ashar. Tana waya tana zage-zage, sai ce ah, yarinyar nan ka ganta dai mai ɗa'a amma kuma tana ta zage-zage. Ce wallahi zagin na zagen nan take ta ci ta fita a raina kwata-kwata.
Ka ji ko?
So kin ga wani abu ne wanda yana cikin zuciyarta na rashin ɗa'a da ta samu lapses a tarbiyyanta.
Mm. Mm.
Tana ƙoƙari ta nuna ita mai tarbiyya ce, amma kuma ɗabi'an nan da ta riga ta ɗabi'antu da shi ta gagara barin kanta.
Mm. Ai dama ya riga ya zame mata jiki.
Allah ya kyauta.
To amin. To iyaye, ƙalubale gare mu baki ɗaya, lafazi daddaɗa yana da kyau kuma yana da tasiri akan yara. A yi ƙoƙari a dinga mana lafazuzzuka masu kyau domin mu inganta rayuwarmu. Za mu shiga shirinmu na farko a jerin shirye-shiryen namu, wato dabarun sana'o'i. Ku biyo mu don ganin yau kuma wata dabara muka zo muku da ita.
To, barkanmu da shigowa zangon dabarun sana'o'i. Yau za mu kalli alfanun haɗin gwiwa a kasuwanci, yayin da ɗaiɗaikun mutane wani lokaci za ka ga sun ware a gefe suna gudun shiga tsarin haɗin gwiwa a kasuwanci. Bincike ya tabbatar da cewa waɗannan mutanen suna rasa wani romo da yake tattare da wannan tsari na kasuwanci. Muna tare da Malam Adam Hamid wanda za mu tattauna tare da shi, kuma malami ne a jami'ar Kashere da ke jihar Gombe. Shi ne bakon da zai mana fashin baki. Malam Adam Hamid Abbas, bari in ƙarasa sunan naka. A tashi lafiya.
Lafiya, alhamdulillah.
Ban sani ba, wannan 'yar shimfiɗa da ne game da abin da ya shafi haɗin gwiwa a kasuwanci. Za ka ga akwai wanda suke da ɗarɗar, wani ƙila bai samu cikakken bayani ba, zai ce shi gara shi ya fi so ya yi komai nasa shi kaɗai. A farko, menene ake nufi da haɗin gwiwa a kasuwanci ma tukuna?
To, haɗin gwiwa a kasuwanci yana nufin wani tsari na musamman da 'yan kasuwa ko ƙungiyoyi suke ainihin haɗa kansu domin cimma wata manufa ta kasuwanci. Kuma wannan haɗin gwiwan yana zuwa ta ɓangare daban-daban. Akwai yayin da za ka samu 'yan kasuwa ƙanana za su haɗa kansu domin cimma babbar ko kuma ƙarin ƙarfi a kasuwa, ko kuma a samu kamfanonuwa su haɗa kai da wasu ƙungiyoyi domin cimma wata manufa ta kasuwanci. Duk yana iya zuwa a cikin, wato a taƙaice dai haɗin gwiwa shine a samu haɗin ƙarfi da hikima domin samun cin babbar riba a kasuwanci. Wannan shine haɗin
Idan ka faɗi haka, wani lokaci a kasuwancin akan sami wanda ƙila wani jari ne da shi, wani basira ne da shi, wani guri ne da shi. Ƙila ni na da jari, wani yana da gini ko shago, wannan yana da ilimi na kasuwancin, wannan kuma yana da connection.
Eh, ƙwarai da gaske.
To, wannan wani kamar rukuni ne na irin haɗin gwiwar, ko kuma akwai wasu rabe-raben su da ƙila za ka yi mana ƙarin haske a kai?
Eh, shi ma kamar ɓangare ne na haɗin gwiwa. Yana daga cikin wanda za ka iya cewa individual partnership kenan. Tsakanin ƙananan 'yan kasuwa, wannan yana da jari, wannan yana da hikimar juya kasuwancin, wannan kuma yana da gurin da za a yi kasuwancin, sai su haɗa kai. Wanda inda kowa ya zauna a zaman kansa ba zai samu ribar da ya kamata ya samu ba. Amma idan aka zo aka haɗa kai, aka zo aka tsaya aka yi kasuwa guda ɗaya, to sai kowa ya wayi gari da ribar da da shi kaɗai aka bari ba zai samu damar samun wannan ba. So shi ma wannan yana ɗaya daga cikin ɓangaren haɗin gwiwa na kasuwanci. Za ma ka iya ɗaukan shi a mataki na farko. Domin lokacin da suka dunƙule suka zama guda ɗaya, yanzu sun zama kamar entity ɗaya kenan. Su ma kuma za su haɗa gwiwa da wasu a cikin kasuwar, ko su haɗa gwiwa da wasu ƙungiyoyi da suke da alaƙa da irin kasuwancin da suke yi domin a samu a kai gaci a harkar kasuwancin.
To, wani abin da mutane suke da tsoro ko kuma shakku a kai shine ɗorewar wato shi irin haɗin gwiwar da kuma abubuwan da ka iya biyo baya. Me ya kamata mutane su sani dangane da haɗin gwiwa yadda za su samu ƙwarin gwiwa shiga ciki ba tare da wata fargaba ko wani abun nan ba? Ka san idan mutum yana da kwanciyar hankali, yana da abubuwansa, yana da security a ciki, zai ce to ba matsala. Amma yana ganin wasu shakku, abin da ke hana mutane shiga wannan tsarin kenan.
To, abu na farko dai ya kamata mutane su fi mai da hankali akan positive abu akan negative. Mutane su ringa tunanin alfanu da mahimmancin wannan haɗin gwiwar, saɓanin kuma irin matsalar da za a iya samu. Domin ita matsala a kowane lokaci ba a yin abu saboda ita. In ta zo ne ake sanin yadda za a yi a ainihin a bi hanyoyin da ya kamata a ga an guje mata ko kuma an kiyaye mata ko an ɗau matakin da ya dace. Abin da ya kamata a fi mai da hankali a kai shine mahimmancin wannan haɗin gwiwar akan ci gaban kasuwancin da za a yi. To idan aka samu wannan nutsuwar, sannan sai a fara kuma neman wanda ainihin yana da nutsuwa da kuma aminci da za a iya yin wannan haɗin gwiwar da shi. Wanda ya zo da batun ƙwarewa, ya kamata a tabbatar ya ƙware ɗin kafin a yi wannan haɗin gwiwar. Domin duk abin da ake yi wa ana kiyaye jarin ne, kar a je ya narke. To don haka idan an samu kiyayewar cewa shi ɗin ya iya kasuwancin, gurin da aka bayar ɗin yana da kyau a yi kasuwanci irin wannan kalar a gurin, to in sha Allah haɗin gwiwa zai haifar da ɗa mai ido a gurin.
To, akwai matakai. Kamar wannan mataki ne mun yi fara kallon mataki na ƙasa lokacin da za a kafa kamar wato shi kasuwancin ma kansa. Ban sani ba akwai wasu rassa Na shi haɗin gwiwar da misali ƙila idan kasuwanci ya ci gaba, misali manya-manyan 'yan kasuwa da muke da su ko kuma wani international abu, wani irin haɗin gwiwa ake misali ko na ƙasa da ƙasa ko na abin nan, kuma ya bambancin su yake da irin wayannan matakai na ƙasa-ƙasa?
To akwai haɗin gwiwan da ake yi tsakanin 'yan kasuwa da 'yan kasuwa. Ma'ana ɗan kasuwa ƙarami da ɗan kasuwa ƙarami su haɗu kamar su biyar, shida, bakwai, 10 su haɗa jari su siyo kayan da inda su kaɗai suka je ba za su same shi akan wannan arhar ba. Da haka in suka dawo za su samu ƙarin riba. Akwai kuma haɗin gwiwa da ake yi tsakanin ɗaiɗaikun 'yan kasuwa da kuma manya-manyan ƙungiyoyi. Wannan manya-manyan ƙungiyoyin akwai alfanun haɗa gwiwa da su domin za a iya samun horo na musamman akan wannan kasuwancin, za a iya samun amincewa ta gurin karɓo rance ko kuma samun ƙarin jari sakamakon kana da haɗin gwiwa da wayannan manya-manyan ƙungiyoyin. Akwai kuma wasu haɗin gwiwar da ake yi tsakanin 'yan kasuwa da waɗanda suke irin aikin da suke yi a kasuwancin. Kamar misali a samu kana yin aikin ainihin wani kamfani ne da kai, sai ka haɗa gwiwa da waɗanda su kuma suna yin irin production ɗinka. To sai ku dinga samun kamar value chain kenan za a ce. Wannan yana yin abin da kai amfani kake yi da shi domin fitar da naka end product ɗin. To irin waɗannan haɗin gwiwan dukkansu haɗin gwiwa ne na musamman. Akwai kuma haɗin gwiwa tsakanin ƙungiyoyin da aka shiga da kuma gwamnati. Domin a samu irin dama ta samun kwangiloli da kuma dama ta samun tallafi daga gwamnati. Da ana samun irin waɗannan sakamakon haɗin gwiwa.
To ban sani ba wasu tsare-tsare ake bi, matakan da ake bi wajen yin haɗin gwiwa ba zai zama kawai na cewa wane muna abu kaza zo mu yi haɗin gwiwa ba. Ina ganin ƙila akwai abubuwan da za a yi ake la'akari da su, amma ina ganin kafin mu je ga amsoshin wannan tambaya, bari mu je ga hutun takaitaccen lokaci. Idan muka dawo za mu ɗora daidai wannan gaba. To barkanmu da dawowa a zangon dabarun sana'o'i na wannan safiya. Muna tare da Malam Adam Hamid Abbas, malami a jami'ar nan ta tarayya da ke Kashere, kuma muna tattaunawa ne akan abin da ya shafi haɗin gwiwa a kasuwanci, kasancewar shi bakon namu na yau masani ne na tattalin arziki. Mun yi shimfiɗa da waccan tambayar kafin mu je hutu. Ban sani ba maimaita ta ko kuma kawai zaka ɗora kai tsaye. Muna magana cewa idan za a yi haɗin gwiwa, shin me da me ya kamata a ce an yi la'akari da su haɗin gwiwa na kasuwanci kamar yadda muke magana kai?
To abin da ya kamata ɗan kasuwa ya la'akari da shi yayin haɗin gwiwa shine ya samu ya tantance ƙungiyar da take da alaƙa da irin kasuwar da yake. Yauwa idan ya samu irin ƙungiyar da su suna tallafawa ko kuma suna yin irin aikin da shi wannan kasuwancin nasa yake, shi ne zai samu alfanun yin haɗin gwiwa. Sannan sai kuma ya ware kamar misali yanzu za ka iya cewa 'yan kasuwar Kano za su iya shiga Kano Chamber of Commerce. Kaga wata ƙungiya ce da take ta gwamnati. Idan kana cikinta zai zama na gwamnati ta san da zamanka. So lokacin da ake da buƙatar ko kuma yayin tallafi ya taso, za ka zama kana daga cikin waɗanda za a fi mai da hankali a kai. Haka zalika in wani horo na musamman ya taso da za a ba wa wasu ma'aikata irin wannan, za a iya nemo irinka a saka. To akwai rijista da za ka yi da ƙungiya. Sannan kuma ƙungiyar ma za ta iya samun rijista da irin su wannan Kano Chamber of Commerce ɗin nan ko kuma makamantansu na wasu jihohin. To wannan shi ya kamata ɗan kasuwa ya fi mai da hankali a kai yayin zuwa ya yi rijista ko kuma ya nemi haɗin gwiwa da ƙungiyoyi.
Wace kariya irin wannan haɗin gwiwa take ba wa ɗan kasuwa game da misali irin matsalolin da suka iya bijirowa na durƙushewar ƙila ko farashi ko karyewar farashi ko wani abu? Misali a Najeriya yanzu idan ka kalli masu kayan abinci a lokacin azumi kwanakin baya an fara tun farko za ka ga suna ta kokawa kayan abinci ya karye ya ban sani ba ko wata kariya ana samun ta ta musamman sanadiyar irin waɗannan haɗin gwiwa?
Eh, shi amfanin haɗin gwiwa yana da yawa. Daga ciki akwai wannan kariyar da ka yi magana a kai, saboda akwai irin tsare-tsaren gwamnati da gwamnati take iya fito da su wanda in ba a dunƙule kuke ba, ba za ku iya nema wa kanku mafita ko kuma wani rahusa ko kuma wani tsari da yake zai rangwanta muku akan abin da gwamnati ta kawo da shi ba. To idan kuna nan a wawwatse ba ku da haɗin gwiwa, to ba za ku iya samun murya ɗaya da za ku je ku yi magana da shi akan wannan ba.
Sannan akwai kuma kariya irin ta wannan matsalar da ake samu. Wasu daga cikin ƙungiyoyin kuma da yawa ya kamata a ce suna da wannan tsarin na cewa idan 'yan kasuwa sun shiga wannan matsi ko kuma wannan irin halin, akwai wani tsari na musamman da ya kamata a ce suna yi domin tallafawa 'yan kasuwa su ci gaba da ainihin kasuwanci yadda ya kamata.
An ce ba a cin nama ba ƙashi.
Haka ne?
To ta yiwu haka kakana ke faɗa, Allah ya ji kansa. To ta yiwu idan ana haɗin gwiwar akwai ko wasu matsalolin da ke iya zama suna tattare da shi, wanda wani zai ce mun ba shi shawarar haɗin gwiwa amma ba mu haska masa irin matsalolin da za a iya samu tattare da hakan ba. Me ya kamata mutum ya sani game da wannan ɓangaren?
To akwai ƙalubale gaskiya. Akwai misali ƙalubalen shugabanci a su ƙungiyoyin. Wani lokaci waɗannan ƙungiyoyin da ake ta cewa a haɗa gwiwa da su ba sa yin abin da ya dace ɗin. Sannan akwai lokacin kuma da ake samun matsin tattalin arziki a gurin ɓangaren su ainihin 'yan kasuwa. Sai ga kan cewa kuɗin da zai biya na yin rajista ko kuma wani kuɗi da ake biya ɗan lokaci don gudanar da ƙungiyar, shi sai ga ya fi nauyi a kansa akan ya je ya shiga wannan ƙungiyar. Amma dai har kullum ya sani cewa haɗin gwiwar ya fi zama mutum shi shi kaɗai amfani akan mutum ya zauna shi shi kaɗai ɗinsa.
Da yake kayan maganar matsala, yayin da aka yi haɗin gwiwa, sai kuma ɗaya daga cikin waɗanda aka yi haɗin gwiwa da su sai zo yana samun wata matsala tasa ta kansa, nema yake ya ɓalle.
Eh, eh,
Ko dai yana ganin haɗin gwiwar nan da aka yi ta riƙe tasa gwiwar ta hana shi tashi, shi yana ganin zai fi haka sauri.
eh, eh,
Ko kuma yana ganin cewa a wani lokacin yana cikin wani yana takura, yana so ya fice ko wani abu makamancin wannan.
eh.
Menene abin yi idan wannan abubuwan sun bujuro, ko kuma akwai wani takunkumin da ake sawa ya zama lallai lallai wane fa in an shiga ba a fita?
Gaskiya bana jin akwai wani takunkumi.
Mm.
Takunkumin ɗaya shine dai ka san in ka tafi kai kai kaɗai tafiyarka za ta gajarta.
Eh.
Amma in ka haɗu da mutane da yawa tafiyarka za ta iya yin nisa.
Mm.
Wannan shine kawai in mutum ya san alfanun haɗuwa a tafi a ƙungiyancen, to wannan shine kaɗai zai sa ya zo ɗin a yi tafiyar da shi.
Na.
Amma in yana ganin shi sai ya fi sauri, dama ai saurin ake son a yi. Abin da ake so shine a kai gaci. In yana ganin shi kaɗai zai fi samun riba, zai fi samun abin da ya kamata.
Ban sani ba ko akwai binciken ku ya nuna muku irin kamar magabata waɗanda aka san sun shiga irin wannan tsarin kuma ta kai su ga gaci, ƙila za su iya zama abin kwatance. Ban sani ba ko ka yi kacibis da wasu bayanai wanda za ka iya tunowa, wanda za mu zama kamar mun yi kwatance da su a yanzu.
Eh, misali yanzu za ka iya cewa Dangote Group.
Mm.
Alhaji Aliko Dangote lokacin da ya fara kasuwanci, ya fara da ƙananan kasuwanci ne. Amma sakamakon haɗin gwiwa da ya tayi da haɗin gwiwa da gwamnati, yanzu ka ga an waye gari shine mafi arziki a Najeriya.
Mm.
To ka ga irin wannan. Ga Innoson Motors. Za ka iya cewa Innoson lokacin da ya fara sai da ya samu haɗin gwiwa da MAN, Manufacturing Association of Nigeria.
Mm.
Sannan ya samu damar samun tallafi daga gwamnati.
Mm.
Sannan ya samu irin recognition ɗin da ya kamata a samu. To don haka akwai irin waɗannan misalan da yawa. Amma waɗannan tunda sun fi fitowa fili shi ya sa na ambace su.
Mm.
Kuma dai in dai mutum ya haɗa gwiwa sai ya fi samun alfanu akan shi kaɗai yake zaune.
To ta yiwu akwai tsare-tsare da gwamnati ta bayar ko kuma ta samar, ƙila ba ni tunda ba ɓangare na ba ne.
Hmm.
To ban sani ba ko akwai shawara da za ka ba wa su 'yan kasuwa a daidai wannan gaɓar tunda mun zo kusan ƙarshe game da irin damar da suke da ita, ƙila idan gwamnati ta samar da damammaki waɗanda suka shafi ƙungiyoyi ba ɗaiɗaikun 'yan kasuwa su kansu ba.
Eh, shawarar shine dai ga 'yan kasuwa gaba ɗaya, idan mutum yana kasuwanci yana da kyau ya nemi waɗanda suke irin kasuwancinsa da kuma ƙungiya da take tallafawa irinsu ya shiga, domin wannan sai ya fi bawa taimako a kasuwancinsa. Kamar yadda na faɗa a baya, wanda yake son tafiyarsa ta gajarta to ya tafi shi kaɗai.
Mm. Mm.
Amma idan kuma kana son tafiyarka ta yi nisa sai ka nemi haɗin gwiwa da sauran mutane.
Malam Adamu, mun gode ƙwarai da gaske.
Assalamualaikum.
Masu kallo, musamman 'yan kasuwa, da fatan wannan shawara za ta zama abin da za mu ɗauka a matsayin babban saƙo na tattauna da muka yi da Malam Adam Hamid Abbas daga Jami'ar Kashere. Kuma idan tafiyarka kana so ta yi nisa, to ka kasance kana da haɗin gwiwa da abokan aiki. Idan kuma gajeruwa ce, ka tafi kai kaɗai kamar yadda faɗa. Za mu je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo shirin Gari Ya Waye zai ɗora.
To madalla Muhammadu, magana da ta haɗin gwiwa a kasuwanci ya zama wajibi, wai an ce two heads is better than one. A gefen ma abubuwan rayuwa haka, ballantana magana ta kasuwanci.
Kwarai.
Idan aka ce babu haɗin kai, kasuwancin nan fa ba zai gudana ba.
Ka san akwai masu son abinsu da yawa. Wani zai ga kamar in ya haɗa kasuwancin nan da wani kamfani ko wani abu, kamar zai samu wani downfall, ka gane? Wani yana da tsoron ya saka kuɗinsa a wani abu, yana da tsoron ya investing a wani abu. Akwai mutane da dama da suke da irin wannan tsoron, sun fi ganewa kawai su yi business ɗinsu kai tsaye. Wani bai yadda ma ya ɗora wani haka ko wani assistant ko wani mai akan business ɗinsa ba, duk mun wahala ya fi so kawai ya ɗora shi kaɗai ya dinga yi. Wanda kuma kwata-kwata ba in ji ta 'yan zamanin mu suka ce ba technology.
Wa ya ga ci mu ci. Ba technology.
Ba technology a ciki. Ai dole sai ka saka wani. Kamar yadda ka faɗa, two heads are better than one. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Akwai yaron da, dan gaskiya yaro zan kira shi, bai fi sa'a na ba, irin yana da business babba, Allah ya wadata shi da shi, amma kuma yana cewa like he's stressed, yana ciwon kai, yana me, yana me, yana me. Ka san me? Business ɗin shi wai bai yadda wani yayi ba. Me yake faruwa?
To kin ga da a ce ya samu haɗaka da shi da wani sun yi partnership, tabbas da zai samu sauƙi kuma zai samu improvement a kasuwancinsa.
Shi ko ya kai za ka dinga samun hutu. Yauwa, kuma za ka dinga samun idea, creative minds da sauransu duk da yawa a gari.
Zai ringa zuwa sosai.
To ka gani? Hakan ai bai dace ba.
To Allah dai ya kyauta.
To masu kallo, lokaci ne na Kuɗi Ke Magana. In ji Naomi tana yawan tambaya shin kuɗin suna magana, kuɗi fa sun fara magana.
Yau za su yi magana.
Ku biyo mu don ganin yadda za a tattauna da kuɗi.
Masu kallo, barkamu da shigowa zangon nan na Kuɗi Ke Magana, inda muke kasancewa da expert akan abin da ya shafi kuɗi da yadda ake ta'ammali da su da ma yadda ake kashe su. An ce kuɗi da maciji maganin su kashewa. Ban sani ba ko su Dakta haka ne. Muna tare da Dr. Aminu Idris Hauro, za mu kasance da shi a cikin shirin. Dakta, muna lafiya.
Assalamu alaikum. Lafiya.
Wai kuɗi da maciji maganin su kashewa, haka ne?
A maciji an ce a kashe, to amma dai kuɗi ai mun yi program a nan. Muka ce kiwon sa ake. Duk mai kashe su ba zai samu matsala.
Ba kashe su ake ba. Maudu'in da za mu tattauna tare da dakta akan abin da ya shafi batun yadda ake gano customers da ma ya ake iya mu'amalantar customers a harkan kasuwanci. Dakta, idan aka ce customer, wane ne ma shi customer kai tsaye, literal ɗinsa, yadda mutane su fahimci waye customer?
To, customer dai shine wanda kake mu'amala da shi ta harkar kasuwancinka. Ta yau da kullum, ko daga kaso na farko ko kuma na yau da kullum. Wanda shi ne zaka ba shi kaya ko ka ba shi service. Ya za mu ce service ko kai masa wani aiki.
Ko kai mai wani aibu ta hidima.
Kai wata yi masa wata hidima, shi kuma ya baka kuɗi. Wannan mutumin shine customer.
Idan mutum ya siyi kaya a wajenka sau ɗaya, ya zama customer ɗinka, ko kuma wanda yake siya yau da kullum shine customer?
Na, sau ɗaya. A'a, ai wanda ya fara, wanda ya zo ya sai kaya a wajenka karo na farko, sunan shi customer. Shi in ka ƙyale shi, to shine kuma ya zama wani abu daban.
Shi ya tafi.
Amma duk wanda ya zo ya taɓa sayan kayanka, wannan sunansa customer.
'Yan kasuwa ana zuwa a siyayya a wajen su, maybe in ka siyi kaya sau ɗaya shikenan ka tafi, kai ba customer wannan shagon ba ne ba. Ta ya mai ɗan kasuwa zai iya riƙe customer yayin da ka siyi kaya a hannun shi, ya riƙe ka ku ci gaba da business continuously? Ta ya haka za ta iya faruwa?
Eh, ka san shi a duk wanda ya marketing da tattalin arzikin ƙasa, abin da ya shafi wadda dai ake saye da sayarwa ko? To, ai ana faɗa ma cewa shi customer sarki ne. So yadda ka mu'amalance shi, to haka zai yi ma hukunci. Duk customer daga gani yana yanke hukunci ne akan shi wanda yake mu'amala ɗin. So haka idan kai masa mu'amala mai kyau, to zai ji daɗi kenan. In ya ji daɗi, zai mararin dawowa. Amma in ka mu'amalance shi ba daidai ba, so ƙarshen ta ma a daidai wannan lokacin harka za ta lalace, kuma ko sunan ka ji a wani waje zai ce mutane kar ku je wajensa.
Kaga daga nan ya kashe kasuwan gobe.
A ƙwarai da gaske.
To kai ɗan kasuwa da kake harkan kasuwanci, wani strategy ya kamata ɗan kasuwa ya bi don ya riƙe customer? Maybe ta hanyar yi musu promo ne ko ta hanyar giveaway da ake yi da makamantansu. A matsayin ku na masana, wasu tactics da ɗan kasuwa ya kamata a ce ya koya, ya saka a karan kanshi domin ya ringa riƙe customers ɗinsa su daina barin wajen shi?
Ka san harkar customer akwai abubuwa da yawa. Akwai nemo shi kan shi, yadda za ka nemo shi.
Kafin ma ya kawo kanshi.
To ai duk mutumin da ya zauna sai customer ya zo, yana da aiki.
Tafa.
Yana da aiki. So customer neman sa ake. Yadda ka san kana neman abu tukuru, to neman sa ake. So akwai lokacin da za ka nema. To kuma idan ya zo akwai da za ka riƙe shi. Ka fahimce ni ko? So kaga abun guda biyu ne. Na farko, yadda kullum sabo zai zo. Domin shi customer ai shi ne ruhin kasuwancinka.
kasuwancin.
To daga da customer suka yi ma karanci ko kuma suka yanke, to ai kasuwancin ka yanke.
So saboda haka abubuwan guda biyu ne. Na farko, yadda waɗanda ba su zo ba, yadda za ka yi su zo. Wanda ya zo kuma yadda zai tsaya. So akwai hanyoyi birjit. Ka faɗi wasu daga ciki. Amma ƙashin bayan shine kyakkyawar mu'amala. Gaskiya, mutunci, sauƙi, fara'a. Za ka ga wani kwastoma shi yana tsaye amma yana wata waya can marar amfani. So kowane abu za ka yi gaba ɗaya wanda zai ji daɗi ya ba da labarinka, to wannan abin shi ya kamata ka yi. Ko menene, ba wai magana abu ɗaya ce ba. Duk abin da za ka yi wanda kai mu'amala da shi ya ji daɗin ba da labarinka, to wannan abin shi ne ya kamata ko menene. Ba za mu ci gaba da lissafawa ba.
Da kai
Romo ne, kyauta ce, sauƙi ne, kyakkyawan mu'amala ce, ruwa ne ka bashi, ko menene dai a taƙaice wanda idan kai mu'amala da shi zai ba da labarin ka mai kyau. Wato shi sa mutanen da suke ha'inci a kasuwancinsu ba su sani ba, kashe kansu suke yi.
Dakta, mu kalli wani abu guda biyu rak. Ga wanda suke shiga kasuwanni da wanda suke tsayawa a tukuban mai sai da tsire da masu sai da nama. Wanda yake zuwa kasuwa ya ce idan ka je shagon kabila siyayya, kana zuwa zai baka lemo ka fara sha mai sanyi ko ya baka ruwa.
Kuma cikin kuɗin ka.
Bahaushe babu ruwan shi. In ka je tukuban mai sai da nama, kana zuwa a sanda zuwa Alhaji, zai yanko maka ya dan baka. Wannan wani tactics ne na kasuwanci ko ya yake?
Ai idan baki ya ci ne, to idanu zai ji kunya. Ai magana ce, ai fatsa ce. Akwai wani abu da ake bahaushe yake cewa fatsa duk mai harkar su. Su ai zaka akwai hook.
Wani dan hook.
To sai a dan ɗaura nama a jiki. To in ka ba kifi ya ci, to ai zaka jawo shi ne gaba ɗaya.
Ok, idan mai nama ya yanka ma ka ci, lallai sai ka siya. Da kunya za ka bar wajen.
Ai zai wahala. Zai wahala da kunya ka ci namansa kuma ki karɓa. So akwai abubuwa da yawa ne.
Mu kalli me yake kuɗin da za mu nemo customer kuma za mu yi retaining customer. To me yake kora su waɗannan kwastomomi a kasuwa?
A taƙaice, duk wani halin ka da mara kyau da zai sa kwastoma ya ji haushi ko ya ji ba daɗi ko ya ji ƙaiƙayi, so wannan abun yana kora kwastoma.
Bar mu je hutun gajeren lokaci.
Masha Allah.
Masu kallo, muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau a cikin shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Za mu je hutun gajeren lokaci, a dakacin muna dawa. Masu kallo, maraba da dawowa daga a cikin shirin nan na Kuɗi Ke Magana. Muna tare da Dr. Aminu Idris Harbau a wannan zangon. Dakta, ka mana bayanai da dama baya ga misalai da muka dan bayan na dan testing gishiri da abubuwa haka. So mu kalli a matsayin ku na masana, maybe lay persons da suke waje suna iya describing haka yan customers gurare da dama. Ku a matsayin ku na masana, kwastomomin nan kala-kala ne. Kamar wani irin types za iya kuke iya ba su?
To shi kwastoma ana raba shi gida biyu ne.
Na.
Za mu iya cewa ko akwai wanda ka sani da kuma wanda baka sani ba. So gida biyu kenan. Akwai kwastoman da ka sani da kuma wanda baka sani ba. To kwastoman da ka sani shine wanda ka mu'amalance shi kai tsaye. Kuma su ne 'yan kaɗan. Amma kwastoman da baka sani ba su suka fi yawa. Bari in baka misali.
Na.
Yanzu idan ka zo ka fara business, ka fara kowane irin kasuwanci ne, ai za ka fara sayarwa mutanen, za ka fara tallata wa mutanen da ka sani. So amma waɗannan mutanen ba su ne asalin kwastomominka ba. Asalin kwastomomin su ne mutanen da baka sani ba.
Wanda su zo daga baya.
Eh, wanda za su zo daga baya kuma kwata-kwata baka san su, baka yi tunanin su ba, su ne kwastomomi na gaskiya. Amma duk wanda suke around you, wanda suke tare da su, to su muna kiran su wannan warm customers. Amma cool customers din, wato kwastomomin na gaske, Na zahiri, na gasken, su waɗanda baka sani ba ne ba.
Na zahiri.
So saboda haka aikinka shine ya za a yi labarin ka ya je kunnen waɗanda baka sani ba. Su kuma waɗanda ka sani, babban aikin shine ya za a yi su zama maka tsani na zuwa waɗanda baka sani ba. Ina fata ka fahimce ni.
Na'am.
Yanzu misali, ni yanzu aikina shine ka san ni, na san ka. Kana da contact ɗina, ina da contact ɗinka. So masha Allah, idan ni na san me nake yi, in dai na san ka, to duk mutanen da ka sani sun zama kwastomomi na.
Through wannan contact ɗin.
Ai kai kaɗai da na sani ya ishe ni, duk mutanen da ka sani su kuma su zama nawa. Shine burina. Amma idan na san ka, to burin shine ba kai kaɗai ba. Idan duk ɗan kasuwa ka tambaye shi, da zarar ya san mutum ɗaya, to ba wannan mutumin yake kallo ba, a'a, su wane ne wannan mutumin shi ya sani.
Ko wannan Ko wannan yana da alaƙa da wasu daga cikin 'yan kasuwa za ka ga ba su barin contacts ɗinsu ya faɗa hannun yaransu, misali networking.
Su ne targeting.
Idan ya kwastoma ya zo daga jihar Katsina ko jihar Gombe ya yi siyayya, sai mai shago baya son yaron sai kasance na da contact ɗin wannan, saboda za su iya rabuwa a kowane lokaci.
Of course. Haka yake ai. Za su iya rabuwa.
Shine lissafin kenan.
Eh, to amma ko sun rabu ɗin, shi ɗan adam yana da wani abu guda ɗaya wanda ɗan marketing ya sani. Bahaushe ma yana cewa sabo turken wawa ko? Yawwa. To in dai customer za ka iya ɗaure shi a jikin wannan turken, ya ishe ka.
Shikenan.
Ko da wani ya samu contact ɗinsa, ba lallai ba ne ba zai dawo wajenka.
Inda yake samun satisfaction a nan yake.
A ƙwarai da gaske.
Mu kalli
To ai wannan turken yana nan. So za ka ɗaure shi a jikin shi ne.
Dakta, mu kalli wa'annan mutane a kwastomomi. Misali, akwai wanda za ka ajiye shi for long akan lissafin ka, kuma wanda za ka bar shi kawai just wannan for short period of time ne yayi ya kama hanya ya tafiyan shi. Masana ya suka kalli waɗannan tsari? Irin misali waɗanda suke yin kasuwancin, me ake ce musu ne, irin kasuwancin nan da ake na lokaci zuwa lokaci. Za kwastomomin su ba koyaushe suke tare da su ba. Wanda za a saka su a lissafin kamar ɗan gajeren lokaci ne, short period of time, da kuma wanda suke da duration mai tsayi.
Ai ka gane ko, duk ɗan kasuwan da yake kallon customer a matsayin na yanzu ne, ai babban kuskure kenan da zai yi. Kamar yadda na faɗa farko, shi duk customer ka da ka sani, to ai ba shi kake kallo ba. To saboda haka kakkai mu'amalar a cewa ai yanzu ne za a yi kasuwar ta watse. A'a, ka mu'amalance shi yadda burinka ai shine ba da labarinka. Misali, a mutumin nan daga Lagos ya zo, to sai ya zo Kano sai mu'amalance ka. To ai burinka idan ya koma Lagos ya ba da labarinka, yanda in wani zai zo Kano ya ce to ka je wajen wani. To da zaran ka ɗauke shi a matsayin wani ne wanda za ka yi mu'amala da shi yanzu wai ya tafi, to ai shi zai sa ƙila ba za ka mu'amalance shi yadda ta dace ba. Amma idan ka fara ka mu'amalance shi a zuwan shi wannan, duk customer da za ka hulɗa da shi irin live, ka ɗauke shi a matsayin live customer.
Life customer.
Amma in kana ɗauka wannan temporary customer ne, wannan kaza customer ne, to ai ƙarshen kuskuren da 'yan kasuwa suke yi kenan. Ai kasuwa ce ta kan hanya, ai kasuwa ce ta tsaye, ai kasuwa ce ta kaza. To duk waɗannan wanda suke kasuwa ta tsaye ta kaza, za ka ga ai ba sa cin riba.
Wannan ya tuna min
Ribar kaɗan ce ba sa ci, amma in dai riba ta gaske, to duk customer ka ɗauke shi a matsayin live customer.
Wannan ya tuna min akwai wani mai napep wanda za ga a cikin kasuwa yake, idan aka siya kayan sai a ɗora mai a ce ya kai park. To shi sai aka yi hakan amma ba park ya kai ba. Ta zo daga jihar Katsina ta siya kaya a wani shago, aka ce mai ga kaya, sai suka manta kayan a cikin napep ɗin. Ya ce sai da suka yi wata 6 ya sa cigiya a duk wani wajaje amma ba su iya haɗuwa ba. Wata ran sai da suka je kasuwa suka ƙara ɗora mai kaya da shi a ciki, sai ya ce, "Hajiya, kamar ke ce lokaci kaza?" Ta ce ita ce.
Eh, eh.
Ya ce mu je gida na ebo kaya, ya bata kayanta. Ya ce ba abin da ya taɓa a cikin kayan. Yayin ta kai ta kawo sun daina zuwa Kano siyayya. Sai da in suna son kaya su tura mai a waya, su tura mai kuɗi. Shi ba ɗan kasuwa ba ne, kawai mai napep ne.
To, to, ka ga yadda abun suke ai. So me ya faru? Ba kyakkyawan mu'amala ba ce ba. Ai mu'amala is everything. Ita ce komai. So saboda haka ko yanzu kana neman customer ko kuma customer ka suna ƙariya, fita waje, fara mu'amala mai kyau tare da mutane. Wannan zai creating sababbin kwastomomi.
Wasu abubuwa ya kamata 'yan kasuwa su iya lura da su musamman wajen retaining customers su a kusan ƙarshe?
To akwai abubuwa da yawa wanda shi za ka kula da shi. Kamar yadda muka faɗa, abu na farko shine wanda kyakkyawan mu'amala. Abu na biyu shine ka ɗau kowane kwastoma da za ka hulɗa da shi, kamar ɗauke shi a matsayin mai live customer.
Customer.
Wato ba magana ba ce ta yanzu yanzu.
Magana ce ta long period of time.
Magana ce ta har iya rayuwarka kai masa hulɗa da wannan abun. Abu na ƙarshe da za ka yi shine mai burinka ba shi ba ne ba. A'a.
Target next.
Yauwa, mutanen da labarinka zai je, yadda waɗanda zai je ba labarinka. To wannan abun shi zai sa ka retain customer, kuma ya zama kullum customer ba za su ƙare maka ba. Domin me? Ai labarin ka yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya. Shi yasa zaka ji ana cewa duk wanda ya haƙuri a kasuwanci zai ci riba. To idan ka kai haƙuri a kasuwanci baka ci riba ba, to mu'amalar ka bata da kyau. Yadda mutane suke ba da labarin ka ba mai kyau ba ne. To da zarar labarin ka ba da kyau.
Dakta, duka waɗannan abubuwan, duka wannan abubuwan ban ji ka lissafa talla a cikin kiran customer ba.
Yes. Oh, talla wani abu ne daban shi ma wannan. Ai kamar na faɗa ma, duk wani abu da za ka yi, ai shi kanshi ita kanta tallar ai mu'amala ce mai kyau.
Eh. Mun gode Dakta.
Ka gane ko?
Masu kallo, mun kusan karkarewa da magana ta talla-talla. Ita ma tana ɗaya daga cikin abin da yake kawo customer, amma musamman abin da yake kawo customer da retaining customer shine kyakkyawan mu'amala a tsakanin mai siya da mai siyarwa. Dakta ya bayanai sosai kuma mun ilmantu da bayanansa. Za mu je hutun gajeren lokaci, da zarar mun dawo za mu ɗora a cikin shirin Gari Ya Waye, a dakace mu.
To To masu kallo, barkanmu da dawowa daga Kuɗi Ke Magana, inda dama Mustapha ya ce yau fa za su magantu, kuma ina ga yau kai musu bulala suka yi magana kenan.
Eh, za su Dole ai kin san idan muka saka waccan suit muka cire hulan nan, jimu muke kamar wasu analyst nake gaya miki.
Sai ka ji ana war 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 ana ta ba da bayani wanda ilimi ne sosai fa a cikin segment ɗin nan.
Eh mana, fa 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 fa. Ah, Maryam, idan muka idan muka kalli maganganun da muka yi da shi, kusan za mu ce wani technicality ne da wasu tactics aka ba ma 'yan kasuwa, hanyoyin da za su iya fahimtar cewa ya zan riƙe customer na idan ya zo min.
Sosai.
Ta ya ma zan iya samun customer? Ta ya idan ya zo ba zan hana shi ya tafi ba? Kin gane? Kamar yadda muka magana, ki kalli maybe in kin taba zuwa shaguna haka na ƙabilu sayayya, da kin ji za a ci "Hajiya, sannu da zuwa." A kawo miki ruwa ko a kawo miki lemo.
To an ka ce ƙabilu, dukan mu ƙabilu ne.
Misali mu Hausawa idan muka ce kabila muna nufin wanda ba Bahaushe ba.
Ai ƙabilar Bahaushe, eh.
Kin gane? A kawo miki lemo, a kawo miki ruwa da makamantansu.
Ai maka sannu, ai maka menene, eh.
Duk wannan an riƙe ki ne.
Ƙwarai sosai kwa zan zauna.
Da kunya ma ki tashi baki siya ba.
Musamman aka kawo min shinkafa. To kaga ai zamani ya kama ni, zan iya siyan rabin shago.
Wa ya ga rice?
To masu kallo, a daidai wannan gaba kuma Nura yana waje yana jiran mu inda zai tattaro mana ra'ayoyinku. Ku biyo mu don jin yau kuma wani maudu'i zai kawo mana.
Tun bayan kafa sabon gwamnatin Najeriya kan karagar mulki ta janye tallafi ga man fetur, inda al'umma suka fuskanci tsadar kayan masarufi da ababen more rayuwa. Amma sai ga shi a wannan karan kayan masarufi na sauka ƙasa wanwar, sai kuma uwa uba man fetur shi ma ya biyo baya, inda farashinsa yake sauka. Shin ko menene ya jawo saukar man fetur a Najeriya?
Mun samar da rangwame musamman ga fasinja wajen tafiye-tafiye. Da muna ɗaukar fasinja mutum ɗaya daga nan Unguwa Uku Tasha zuwa Abuja Jabi akan ₦20,000. Ɗaya a baya, ɗaya a gaba, uku a baya a mota ta kenan. Yanzu kuma sakamakon gwamnati ta kama da sauƙin na mai da aka sauke, mun dara kuɗin mota ₦15,000.
Eh, abin da sa aka rage man fetur, fasinjojin ne ba sa zuwa kamar da saboda tsadan fetur da aka samu. Amma mun gode Allah dai an samu rage a man fetur, kuma muna zaton insha Allahu za su mu samun fasinja. Dalilin ƙarin kuɗin mai da aka yi da shi yasa fasinjojin suka ja baya. Amma yanzu aka ɗan rage, an so mu samun ci gaba a gurin fitowar fasinja.
Mu dai dama muna ta kiraye-kiraye don talaka ya samu sauƙi. Kuma mu ma muna ta magana a kullum mu da muke ɗaukan mota muna bin jiha-jiha. Daga wannan jiha mu shiga muna kallon irin yadda muke son wahala tsakaninmu da mu da fasinjan suke biyan mota. Jama'a ba sa iya tafiya saboda mai yayi tsada, amma da aka samu sauƙi na farashin gwamnati tare da kuɗin mu sai muka rage wa jama'a don da su muke mu'amala. Da za mu yi kwana 2, 3 kafin mu yi lodi sakamakon tsadan mai. Dan ba kowa zai zo ya baka ₦20,000 ya hau mota zuwa Abuja ba. Amma idan aka rage, in Allah da maimakon kwana 2 za ga mun yi kwana 1 zuwa 2 mun ɗau lodi mun tafi maimakon kwana. Kuma muna samun daɗi, kuma za ka shiga gidan mai ba tashin hankali. Duk kuɗin da ka karɓa da a hannun fasinja mai za mu sha. Na abinci ma ba ma samu. Amma yanzu in mun sha ma muna samun ɗan rara wanda za a ce ba zai rasa ka ci abinci da shi.
Eh, yanzu dai ana ɗaukan uku a baya, ɗaya a gaba kan 16,000. In kuma mutum shida ne, huɗu baya, biyu a gaba, ana ɗaukan 12 biyu. Eh, saboda fasinja sun ɗan ja baya dalilin ƙarin kuɗin mai da aka yi. Yanzu kuma da aka ɗan rage kuma sai shi ma aka samu rage a kuɗin mota. Shi yasa aka soma samun ci gaba gurin fitowar fasinja. An soma samun ƙaruwa yanzu.
Alhamdulillah, a kodayaushe muna addu'a Allah ya kawo mana sauƙi. To wannan karan Allah ya ansa addu'ar talakan Najeriya. Ba don komai ba, tun daga lokacin da matatar mai ta Aliko Dangote ta fara tace mai a faɗin ƙasar Najeriya, daga lokacin mu masu sana'ar mai da dangoginta, wato Independent Petroleum Marketers Association, muke murna saboda mun san nesa ta zo kusa. Abin da ya sa muke murna shine mun san sauƙi ya zo ga 'yan Najeriya. Wannan da zuwa muke mu siyo shi da dala, amma yau mun wayi gari a Najeriya ake tace man nan, kuma A siyarwa da 'yan kasuwa irina man nan su je su ɗauko a refinery ko a Legas ko kuma a depot, rumbun ajiye mai a Legas. A koda yaushe mu burinmu mu ga mun siyo kaya da sauƙi, mun siyar da sauƙi domin talaka ya ji daɗi, ya yi addu'a. Mai wani sinadari ne wanda Allah ya yi shi cewa duk wata halitta da take faɗin Najeriya yana taɓa ta, musamman man fetur da gas, gas ɗin diesel. Man fetur kusan da shi duk ɗan Najeriya ya dogara, saboda da shi ne za ka zuba a motarka, ka zuba a abin hawanka kamar mashin, ka zuba a janareton gida da sauransu. Sannan shi kuma gas shi ne ake amfani da shi ake zuba manyan motoci wanda za su yi safarar kayan abinci da kamfaninnika duk suna amfani da shi da manufacturers.
Abin da ya kawo saukar wannan mai a yin refinery a Najeriya da Buhari ya bayar ita ce ta kawo saukar wannan mai. Saboda ita wannan refinery ta Dangote an daɗe ana yi fama da ita, a yi yau a yi gaba, a yi ba, a yi gaba, a yi ba. Amma da Allah ya kawo ƙarshen abin sai muka samu a kafin Buhari ya sauka ya ƙaddamar da ita. Ita wannan refinery an yi ta ne domin a samu sauƙin rayuwa. Saboda duk ƙasar da aka ce an samu refinery, magana wahalar mai an gama da ita.
A koda yaushe mu dillalan man fetur muna son talaka ya sani cewa lokacin da muka je muka siyo mai da tsada, dole su same shi da tsada. Saboda kamar kai ne yanzu, alal misali, ni yanzu da nake zuwa na siyo mai a Legas, zan siyo man nan a kan ₦900 daidai. Na zo Kano na biya masa kuɗin mota ₦50, zai tashi 950. Mu zo mu kawo gidan manmu mu zuba shi, mu sayar da shi a kan 980 zuwa ₦1,000. In ka duba margin ɗin da yake ciki na ₦50 ne. ₦50 ɗin nan a ciki za ka biya kuɗin ma'aikatan gidan manka, a ciki za ka biya kuɗin diesel, a ciki duk za ka ciccire duk wani abubuwan da VAT da me zan ce na harajin gwamnati, duk a cikin wannan ₦50 ɗin. Kuma ina gaya maka bai zama lalle in ka kawo mota ɗayan nan a ce in ka kawo ta ka siyar da ita a rana guda ba. Wata za ta iya yin sati 2, wata za ta iya yin wata guda. Ya danganta da location ɗin da kake sai da manka. To a koda yaushe talaka duk abin da ya gani a harkar mai ya dinga yi wa dillalan man fetur da suke gudanar da wannan sana'ar addu'a. Saboda ba kowa ba ne ba zai ce ko da yaushe burinsa sai ya gallaza wa talaka sannan ya samu wata biyan buƙatarsa. A'a, a koda yaushe duk wani ɗan kasuwa burinsa ya kawo ya siyar ya koma ya samu turnover.
Duk lokacin da aka ce an samu mai, idan kowanne mutum ba za ka kan da mun kai akalla dubu kaza, muna da yawa 'yan mai, halin wani da wani ba ɗaya ba ne. Wani idan ya yarda da idan kaya ya sauka ya rage, wani kuma idan ya kaya ya daga ya sauka bai yarda da rage ba, amma ya yarda da ɗagawa. Saboda haka wanda an ƙara farashi zai ƙara farashi, wani kuma idan aka ƙara farashi zai jira nasa da yake da shi a ƙasa ya ƙare, in ya sayi mai tsada kuma ya sauke ya ƙara farashi.
To dama komai ya zafi maganinsa Allah, kuma dukkan tsanani yana tare da sauƙi. Sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana sauƙi a cikin rayuwarmu na yau da gobe. Nura Sani Aliyu, Arewa 24.
Masu kallo, barkanmu da dawowa. Nura, daga wajen nan fa ka tabbatar da cewa fetur ya sauko. To idan ka dawo za mu baka ka je ka kawo mana fetur. Maryam, fetur ya sauko daga mota zuwa cikin kamfanin nika.
A'a, ba wai ya sauko daga mota zuwa kamfani ne, farashinsa ya ɗan sauka. Duk da ba wai ya irin sauka ya dira ɗin nan yanda ai ka san yakan ɗan sauka, yana ɗan fluctuating.
Kin tabbatar? Kin tabbatar?
To an ce wannan karin kuma kaga yadda Nura ya kama na bayanai, ya ɗan sauka, ɗan sauka za mu ce gaskiya.
Ya ɗan hau ya ɗan sauka. To abin lura dai yana da kyau dai idan su kamfaninnika suka ce sun rage kuɗin man fetur ɗinsu, ku da kuke 'yan kwangila da kuke kawowa 'yan jigila ku kawo gidajen man ku kuma ya kamata a ce an samu sauƙi. Mu da muke zuwa mu siya a hannun 'yan bumburutu na kan hanya, kuma ku rangwanta mana.
Ka san yawanci suna cewa musamman masu 'yan kasuwa masu gidajen mai sukan ce sai wanda suka siyo wanda yake in store wanda sun riga sun siyo shi da tsadan nan sai ya ƙare sannan za su fara siyar da wanda yake da arha, wanda baya taɓa ƙarewa gaskiya.
Ya ƙare. Ai ba zai ƙare ba.
Yana ƙarewa.
To fatan dai Allah ya sa a ringa rangwanta ma mutane musamman a makamancin waɗannan lokacin da ake tafiyar biri a shi ake cewa.
Amin ya rabbi. A'a, kuma wannan Hausar ai taka ce, ni ba ka je ina amsa Maryam Kano ba. To wannan Hausar taka ce. Masu kallo, ga ku ga Mustapha. A daidai wannan lokaci to da me ake cewa ne ma kyan tafiya ƙarewa.
Eh, za mu nannaɗe tabarmar shirin ko?
Za mu nannaɗe tabarmar shirin mu a daidai wannan lokaci. Baƙin da muka karɓa, abokanan aikinmu, a madadin su baki ɗaya muke so mu yi muku sallama, inda za ku iya kallon shirye-shiryen Arewa 24 a manhajar mu ta Arewa 24 on Demand da kuma manhajar YouTube. Shirye-shiryen mu tun daga na baya har zuwa na yanzu duka za ku iya kallo. A daidai wannan lokaci ni da Mustapha muke cewa masu kallo a huta lafiya.